Anti Babba na ji da matanta sosai, amma a cikin dukansu ta fi ji da Laila. Da shike Laila kyakkyawa ce kuma ga tsafta. Duk mazan da suke zuwa gidan Anti Babba, Laila na burge su. Da wuya su zo kuma su ce ba sa son Laila. Laila ta fi kawo ma Anti Babba kuɗi fiye da sauran matan. Har ya kai ga Laila ta fara dagan kai da nuna ma Anti Babba rashin kunya. Anti Babba bata isa ta aiki Laila ba, sai inda Laila ta ga daman zuwa. Yanda sauran matan idan an ce yau ga inda za ki je, babu musu ko tambayoyi sai su bi ɗaukan Anti Babba. Amma Laila kam ita take zaɓa irin aikin da za ta yi ko da wa za ta yi aikin nan. Abin nan ya ɗaure ma Anti Babba kai, ta rasa yanda za ta yi. Don a tunaninta yanzu Laila ta fi kawo mata kuɗi, idan ta kora Laila, ai irin kuɗaɗen da take gani ba za ta gansu kuma ba. Sai ta shiga zurfin tunani. A wata rana sai Anti Babba ta kira Laila ta ce mata ta shirya. Alhaji Ɗankuwa ya aika driver a zo a ɗauke ta. Sai Laila ta ce ma Anti Babba ita fa yau bata shirya fita ba, ba inda za ta je. Anti Babba ta yi ta yi, amma Laila ma ta shiga ɗaki ta rufe ƙofa. Anti Babba ta rasa me za ta ce ma Alhaji Ɗankuwa. Da shike Alhaji Ɗankuwa shine babban kwastoma ɗinsu. Gaskiya Anti Babba ta ji fushi, amma ta daure ta kira Alhaji ta ce masa don Allah ya yi haƙuri. Laila ba ta da lafiya amma kwantar da ita, ko ta tura masa wata. Sai shi Alhaji Ɗankuwa ya ce a'a, idan ba Laila ba shi bai son kowa. A ranan kam Anti Babba ta ce gaskiya dole ta nema mafita, ba za ta iya da halin Laila kuma ba. Tun da shike abin ya kai ga haka, har Laila ma'aikatanta za ta sa ta yi ƙarya. Dole ta samo wata da za ta taka kyau Laila da kuma za ta burge duk namijin da ya haɗa ido da ita. Washe gari sai Anti Babba ta nufa sai kauye. Da ta je kauye ta je ta yi bincike, aka nuna mata gidan yarinyar da ta fi kyau a ƙauyensu. Ta sami iyayen yarinyar ta yi magana da su, ta ce musu ai ita tana kula da 'ya'yan mutane ne, tana taimaka ma talakoki. Za ta kai yarinyar su birni, za ta sa ta a makaranta kuma za ta dinga tura musu kuɗi a nan gida. Iyayen Talala sun yi farin ciki, sun yi murna sosai, har maman Talala ta durkusa tana ta godiya cewa kai, akwai mutane masu kirki haka a duniya har yanzu. Sai aka sa Talala ta shirya kayanta za ta nufa birni da Anti Babba, cewa yanzu za ta samu dama ita ma ta yi makaranta kamar sauran 'yan mata. Suka roki Anti Babba don Allah ta sa ma Talala ido sosai. Talala yarinya ce mai tsoron Allah kuma tana da tarbiyya. Don Allah ba sa so ta shiga rayuwar birni ta lallace. Anti Babba ta yi masa alkawali cewa kar su damu, ai tunda Talala na hannunta shi kenan ai. A ranar sai ga Talala da Anti Babba suka iso gida. Suna isowa sauran mata kowa an fita a gaishe su barka da zuwa. Ana ganin Talala an san kai Laila ba za ta iya taka da kyan Talala ba. Ai sauran matan sun kasa daina magana ta kan kyan Talala. Har Laila maganan ya shiga kunninta, ta ce bari ta je ta gan wai wace ce wannan Talalan da ake ta magana a kai. Da Laila ta haɗa ido da Talala, ta san kam dole ta yi da gaske, in ba haka ba wannan ɗan yarinyan za ta buge ta ta cire ta daga gidan nan. Washe gari sai ga Alhaji Ɗankuwa ya ce bari ya zo da kanshi ya ɗauke Laila. Yana shigowa gidan Anti Babba sai ya gan Talala. A'a, kin samu sabuwar yarinya ce? Ya tambayi Anti Babba. Sai Anti Babba ta yi murmushi ta ce, eh ko, wannan ita ce ana kira Talala. Sai ya ce ma Anti Babba ai dama ya zo ya duba Laila ne ya ɗauke ta. Amma yana ganin wannan gaskiya ya canza ra'ayin shi. Yanzu wannan ita shi yake so. Sai Anti Babba ta yi murmushi ta ce Alhaji kenan. Amma dai ka san tunda wannan sabuwa ce dole za ka ƙara kuɗi.
Wannan yarinyar tana da biyayya kuma babu ruwanta. Sai Alhaji ya ce, nawa za a kara? Aini ko yanzu kin ce in biya so biyar babu matsala, kawai dai wannan yarinyar yau nike so na tafi da ita. Talala ta laɓe a lungu, gabanta na buga. Yanzu ana cinikinta na menene? Tana ce makaranta aka kawo ta. Sai Anti Babba ta ce ma Alhaji ya ɗan zauna, bari ta shirya Talala. Hakanan ta shigo da Talala ɗaki, ta bata sababbin kaya, ta shirya ta. Ta ce mata to in ta je inda za ta je yanzu ta yi ƙoƙari ta yi biyayya. A ranan kam Laila na cike da bakin ciki. Ya za a yi a ce Alhaji Dankuwa ya zo gidan nan kuma sai ya tafi da wata ba ita ba? Ta ki yin ma kowa magana ko gaisuwa, har da ita Anti Babban. Da Talala suka kai ɗakin Alhaji, sai ta durkusa a gwiwanta ta fara rokan Alhaji cewa dan Allah ya duba ta kamar 'yar shi. Ga hawaye na zubo a idonta. Ta ce masa ita fa bata saba irin rayuwar nan ba, ba abin da aka ce mata za ta zo yi a birni kenan ba. Anti Babba ta yi ma iyayenta alkawali cewa za a sa ta a makaranta. Ita bata taba san irin rayuwar nan ba. Don Allah kai ya sa ta ta yi abin da zai sa Allah ba zai ji daɗi da ita ba. Magananta ya taba Alhaji. Sai Alhaji ya ce mata ta tashi ta zauna, ta share hawayenta. Shi ma ya gane, ya san ita ba irin wannan ba ne, ko da ya ganta ma a gidan Anti Babba ta yi daban da sauran matan. Tunda tana so ta shiga makaranta ne, kar ta damu, zai sa ta a makaranta. Kuma ta burge shi, yana so ya gan ɗa mace da ta san abin da take so a rayuwa, ba wanda suke zuwa su lallace kansu ta kan ƙananan kudade ba. Yanda ta daraja kanta, hakan nan shi ma zai daraja ta. Sai suka shirya kowace rana, kowane safe zai tura driver ya zo ya ɗauke ta. Zai yi ƙoƙari ya samu makaranta da za a sa ta. Amma wannan ya zauna tsakaninsu, ko Anti Babba kar ta faɗa mata, a bar kowa da tunaninsa. Talala ta durkusa ta yi ta ma Alhaji godiya, shi ma ya yi mata godiya. Laila ta yi ta kiran Alhaji Dankuwa, amma ya ƙi ya ɗauka wayanta. Sai ta tura mai sako cewa ya yi haƙuri. Kwanakin baya da ya aika a zo a ɗauke ta, ba ta samu daman zuwa ba, ta san ya ji fushi. Dan Allah ya san har yanzu tana nan da shi a zuciyanta. Kwanaki sun wuce, kullum sai dai direban Alhaji ya zo ya ɗauke Talala ya wuce da ita. Ita ko Laila abin ya ɗaure mata kai, sai kishi ya shiga. Yanzu Alhaji ya fi son Talala kenan fiye da ita. Ta fara tunanin abubuwan da za ta yi Alhaji ya dawo mata. Sai wata rana Laila ta yi wanka, ta shirya, ta yi kwalliya, ta yi kyau sosai. Sai ta nufa sai gidan Alhaji. Ta san Alhaji baya nan a lokacin, amma ta samu mai gadi, kuma da shike mai gadi ya saba da ita, sai ya bar ta ta shiga. Tana shiga sai can sai ɗakin Alhaji. Akwai inda ta san yana ajiye kuɗaɗen dalan shi. Sai ta je wurin, ta cire zoben hannunta, ta sa code ɗin da za ta sa, sai abin ya buɗe. Da ya buɗe hakan nan ta kwashe duka dalas ɗin Alhaji. A yamman ranar da Alhaji ya dawo, ya shiga ɗakin shi, ya ga inda yake ajiye kuɗin nan a buɗe yake. A'a, sai Alhaji ya sa ido ya ga an kwashe masa duka kuɗaɗen shi. Ya san Talala ne kaɗai ke shigan ɗakin nan. Sai ya kira Anti Babba da wuri-wuri. Anti Babba ta ce, kai, an kwashe maka kuɗi? Sai Alhaji ya ce gashi nan zuwa. Ba da dadewa ba sai Alhaji ya iso gidan Anti Babba. Aka kira Talala. Talala ta yi ta rantsuwa cewa ita bata ma san kan wani maganan dala ba, bata ma san inda yake ajiye kuɗaɗen shi ba. Sai Laila ta ce ai rantsuwan ba shi ne ba, to ba sai a bincike kayan kowa a duba ba, sai a gani. Sai Anti Babba ta ce haka ne, a fito da kayan Talala. Haka na aka zubo kayan Talala a tsakiyan kowa. Sai me za a gani? Sai ga su dalan Alhaji a kasa. Alhaji ya ji wani duhu a zuciyansa.
Da shike ya yarda da Talala sosai. "Ya za a yi ki min haka, Talala?" Sai Anti Babba ta wanke mata mari. "Haka za ki biya ni, Talala? Duk abin da na yarda zan maki a rayuwa? To in haka ne, yanzu na riga na zo da 'yan sanda. Za a tafi da ke yanzun nan haka." Talala ta durkusa tana ta kuka cewa ba ita ba ce, amma ina, babu wanda ya bata kunne. Hakan nan aka tafi da ita. Alhaji ya koma gida. Ya kasa bacci. Duk yana nan cike da damuwa da tunani. Sai ya hango wani ɗan zobe a kan tebur. "A'a, wannan zoben ya yi kamar na Laila ai. To yaushe Laila ta zo nan?" Sai ya kira mai gadin shi, ya tambaye shi, "Akwai wani da ya zo gidan nan ne yau?" Sai mai gadin ya ce masa, "Ai wannan yarinyar da takan zo wurin shi ana kiranta Laila, ai ta shigo nan. Ta ce ta zo wurinka." A lokacin ne abin ya zo ma Alhaji a kai cewa kilan Laila ne ta shirya wannan abun ma Talala. Ya je ya buga CCTV in shi, da ya sa ya ga duk abin da ya faru. Da gaske kam ita Laila ita ce ta kwashe kuɗaɗen nan. Gari na waye sai ga Alhaji a gaban gidan Anti Babba da 'yan sanda. Aka kama Laila aka tafi da ita tashan 'yan sandan. Ita kuma Talala aka sake ta. Alhaji ya bata haƙuri sosai, kuma ya faɗa mata gaskiya shi yana so ya aure ta. Da shike bai taɓa gan yarinya mai hankali da tarbiyya kamar ita ba. Kuma yana so ya taimaki rayuwanta, ya cire ta daga gidan karuwan nan. Zama a gidan Anti Babban nan ba zai taimaka mata ba. Yana so kuma ya fitar da iyayenta da mutanenta daga cikin wahala. Talala cikin farin ciki ta yarda. Alhaji ya shirya ya je wurin iyayenta. Hakanan Alhaji ya aure Talala, sun yi zaman lafiya. Ita kuma Anti Babba sana'anta ya mutu. Da shike Laila mai kawo mata kuɗi an kulle ta, Talala kuma Alhaji ya aure ta. Sauran matan ba sa kawo mata irin kuɗaɗen da take so. Ƙananan kuɗin da take samu ba zai iya ciyar da irin rayuwar da take so ta zauna ba. Darasin da nake so ku gane a wannan labarin shine iyaye, idan za ku ba da 'ya'yanku ma wasu da sun nuna kamar sun zo da zuciya su taimaka muku, ku yi bincike. Ba kowa ne zai zo ya maka alkawali cewa zai taimaka maka da ɗanka zai yi yanda ya faɗa ba. Akwai mugayen mutane a duniya yanzu. Allah ya taimake mu, Allah ya ci gaba kiyaye kowa. Ku yi liking, ku yi commenting, in san ra'ayinku game da wannan labarin. Na gode muku da kuka saurare ni har ƙarshen labarin nan. Wayanda ba su yi subscribing ba, ku yi ƙoƙari ku yi subscribing. Muna da labarai masu daɗi kuma muna sakewa ranar Juma'a ko ranar Lahadi. Wayanda kuma su subscribers ina ne tunda ina so kusan ina kaunan ku kullum, ina nan da ku a zuciya. Na gode sosai. Thank you. Bye.